Sahabban annabi da yanzu ana yin magana kan an ce mu salaf ne. Abinda ake kira salaf wai waɗanda suke bin manyan magabata. Daga cikin manyan magabatan nan da aka rubuto, kuna jin su kuma irin yanda suke yi. Ƙarshen magabaci bayan annabi sahabban annabi. Ƙarshen wanda zaka kalla ka girmama bayan annabi sahabban annabi. To sahabban annabi ko sahabi ɗaya ba a taɓa jin yayi wa annabi mu'amala da irin mu'amalar da salafiyya yanzu take yi wa manzon Allah ba. Wannan wani tunani ne, wani abu sabo wanda waɗansu mutane suka je suka ƙirƙiro suka ɗauka. Suna da manhaji da suke bi wajen karɓa hadisi, su malaman hadisan suna da shi ƙa'ida ƙa'ida, daga wannan su wannan, daga wannan su wannan. Suna yin amfani da ƙa'ida ta manhaji na wato maudu'i, cewa za a yi magana, za a duba hadisan da suka yi magana akan abin da ake so a tattauna akan shi, sai su tara waɗannan hadisan, sai su yi musu kallo da idanu na shari'a. Idan suka kalle su, sai su kalli lafuzzan. Idan lafuzzan sun zo da ma'anoni daban-daban, to za a yi ƙoƙari wajen ganin ita wannan ƙaziyya da ake so a yi magana a kanta, wadda irin lafazi ne a kanta. Saboda idan abin ya tafi can, sai sun tafi asbabul wurud, sai an nemo yaya aka yi wajen rawaitar wannan hadisin. A wajen neman yaya aka rawaito hadisin nan, zai ƙara haske, zai ƙara yin bayanin wajen fito da ma'anar da ake so a ɗauka. Kamar misali, za ka samu hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama da yawa da suke cewa khairu kaza, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, khairukum khairukum li ahli, khairun nas man yanfa'un nas, khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu, khairu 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 daban. To idan kana so ka gane duk gabaki ɗaya, to sai ka tattara ka tafi asbabul wurudi, zaka gano ana duba munasaba ne akan wanda ake yin magana da shi. Idan ya tambayi ayyun nas khairun ya rasulullahi, shi wanda yake maganar shi za a duba a ga inda tawayarsa take, to khairun da za a faɗa masa akan wannan layin za a gaya masa. To wannan ya riga ya zama wato abinda za a lura da shi a ɗauka a ce za a yi hukunci da shi. Sannan a cikin karatuttukan nan suna yi, ana zo suna duba mazhabobi, ɓangaren mazhabobi. Akwai wanda suke bin hadisi suna mai mu'amala ta ɓangaren mazhabarsu, ta abin da sharuɗan da mazhabar ta aje. Mazhabobin nan namu fa guda huɗu: Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya. Kowanne suna da sharuɗa da wasu ƙa'idoji. Akwai inda suka rabu, akwai kuma inda suka haɗu ga baki ɗaya. To kamar misali muta Imamu Maliku, za ka samu dukkanin hanyar da ya bi wajen yin mu'amala da hadisi hanya ce ta girmamawa, hanya ce ta martabawa, hanya ce ta ɗaukakawa. Sai abin da ya tace ya gyare wanda komin tsiyarka idan ka duba sai ka tabbatar da cewa ko kai aka ba alƙalanci iya abin da za ka yi kenan. Akwai wani malamin mu a nan jami'a, ga dakta nan, ya tashi yake cewa kun ganni nan ni da bana kowace mazhaba, sai da na watsar da kowace mazhaba, daga baya na sa kaina bincike. Profesa mai bishira ya ce wallahi tallahi daga baya da kaina na gano cewa in dai gaskiya kake so, in dai gaskiya kake so, to mazhabar Imam Maliku ta fi kowace mazhaba kwatanta daidai, ta fi kowace dacewa. Ga misali nan, ya ta ba mu misalai iri-iri. Irin misali hadisin da ya kawo maganar tahiya. Kaga tahiya an rawaito ta da ruwayoyi daban-daban, amma Imam Maliku ya zaɓi at-tahiyatu lillahi, az-zakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiy. Dalilinsa tare fa da sauran ruwayan ya rawaito su a cikin Muwaɗɗa, amma me yasa cewa wannan hadisin ya faɗi isnadinsa hakan sayyidina Umaru, cewa sayyidina Umaru wani mutum ya tambaye shi ya ce ka koya mana yadda ake tahiya. Sai ce ai ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana tahiya kamar yadda yake koya mana sura ta Alqur'ani, ga abin da ya ce. Sai ya ja wannan tahiyar wacce muke yi. A lokacin da yake wannan maganar, su Ibnu Mas'udin, su Abu Huraira da aka rawaito wasu tahiyoyi saɓanin wannan suna zaune. Yace su kwa ka'idar sahabbai ba sa jin abin da ba daidai ba su shiru. Shirin da suka yi, to wannan ta nuna wannan hadisin tamfar su suka zantar da shi. Saboda haka ya kudo wannan ita ce hanyar da kowane sahabi yake kai, ko da yana da wani abu daban ya yarda da wannan. Kun ji fa mu'amalantar da yake bi wajen karɓar abu nan. Sannan hatta kiran sallar da muke yi, wannan da ake yanzu ta zamani ta tajwidin nan wadda ba a san harka nawa ma ake bata ba.
Mai salar ɗaya ɗin nan. To za a ga mu magabatanmu, musamman a mazhaban mu ta Imam Maliku, kiran sallar da ake yi, wallahi astaghfirullah, ko ban ce maka komai ba, in na ce maka ta fi lada sai ka yarda, domin in dai kalmar shahada su biyu ta fi so ɗaya lada, to mu kiran sallar mu so biyu ne ba so ɗaya ba ne ba. Cewa a zo a yi wannan kiran sallah ce Allahu akbar Allahu akbar, sai a ɗauka a yi ta yi wannan yayi. Amma hadisin Abu Mahzura wanda ya Tirmizi ya rawaice shi, a kansa Imamu Maliku ya ce to wannan shine kiran sallah. Ku duba ga inda ganin girman annabi, cewa annabi ne suna tafiya a cikin daji, sai ya ce lokacin sallah yayi a tashi a kira sallah. Sai aka tashi aka ƙwalla kiran sallah, sai wani daga cikin surƙaƙiya yake kwaikwayon wannan kiran sallan da ake yi. To wannan kwaikwayon da yake, annabi ya ce wane ne wannan? Ku bi a hankali duk inda yake ku zo mun da shi. Sai aka tara, sai aka zo da shi, sai ce aukai ne kake faɗar abin da muke faɗa idan kana faɗa? Ya ce ni ne. Sai ce to matso nan kawo haddanka, kai ne Abu Mahzura? Annabi sai ya kama hannayensa guda biyu sai ya riƙe, ya ce to zan faɗa ka rinka faɗa, ka ce Allahu akbar Allahu akbar. Annabi ya ɗaga murya, shi ma ya ɗaga murya. Sai annabi ya ƙasa ƙasa da murya sai ce ashhadu an la ilaha illallah. Shi ma sai ce ashhadu an la ilaha illallah. Sai ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Annabi sai ya ɗaga murya da ƙarfi ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Ya koma ya ɗago. Aka dawo aka kai ta irin kiran sallar da ake yau a masallatanmu ake ganin tamu ce wadda ba irin ta ba. Annabi bayan an gama ya ce to je ka na naɗa ka kai ne ladanin Makka maza. Imam Malik ya ce to tare da fa annabi ya ji waccan ya tabbatar da ita, amma yau da ya tashi koyarwa kun ji irin wanda ya koyar, wadda idan ka haɗa lafuzzan zikirin da suke ciki sun fi na waccan yawa. Kun ga yadda suke mu'amalantar ɗauko hadisai da yadda suke neman girma da neman dacewa, ba rigima ba, ba fitina ba, ba kafirtawa ba, ba cewa wanda bai gane abin da nake kai ba ɗan wuta ne ba, a'a, ta hanyar martabawa, ta hanyar girmamawa, ta hanyar ɗaukakawa. To haka malaman suka tafi duk a baya. Duk wanda zai wata magana to yana tsayawa ya duba manhajoji. Akwai manhajin da su waɗanda za su buga littafi su ne suke tsara shi. A nan bari in ɗan yi ratsi ƙa'idojin da su malaman hadisi suka kakkawo tukun kafin masu anshi hadisi. Idan ka kwatanta shi da karatun wahabiya fa bid'a ne, bid'a ne. A wannan ka'idojin da za a ce sai ka zama mai kaza, sai ka zama mai kaza, sai ka zama, Allah ne ya ce, manzan Allah ne ya ce wanda bai cika wannan ka'idar ba kar ku karɓi hadisi na a wajensa. Ana rawaito cewa al-Imam al-Bukhari ya je zai karɓi hadisi wajen wani, sai ya iske shi zai kama akuya, sai ya ɗauko irin ciyawa haka na abincin dabbobi ya yi amfani da ita wajen ya janyo akuyar sannan ya kama. Kawai sai ya juya ya ce wannan tunda ya yaudari akuya to ba zan karɓi hadisi wajensa ba, zai iya yaudara ta ni ma ya bani abin da ba daidai ba. Yanzu kamar mu ɗin nan da alarmomi ne karatun allo muke, kawai sai ka zo zan maka darasu, sai ka ga zan kama akuya, sai ka juya da allonka? Eh? To amma me an yadda an karɓa saboda manufarsa, an yadda an karɓa saboda manufarsa. Amma waɗannan ƙa'idojin duka da za a gani, ƙa'idar Imamu wani, ƙa'idar Imamu wani, wallahi ba Allah ne ya ce a amfani da su ba, bid'a ce shi ya ƙirƙire ta saboda kyakkyawan niyyarsa. Wannan ta haka suka mu'amalanci hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar da idan sun bi ta iya kamar al-Imam al-Bukhari, iya ƙoƙarinsa da yake ya za a iya sama wa al'umma ingantaccen abu daga manzon Allah. A'a, menene za a fa'idantu a cikinsa, menene fa'idar fitowa a cikinsa, wannan ko ba aikinsa ba, wannan aikin yayi ba. Aikin sai ya fito mana wannan, sai a kawo ta shikenan, sai a ɗauke ta, sai a ci gaba da mu'amala da ita. To haka malamai suke. Malamanmu da suke yi, in ka tsallako ka taho ka taho har ka zo nan zamaninmu, wallahi mu dai shehunanmu sun mu'amalanci hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne da girmamawa da martabawa. Shehu Muhammadu Al-Fadl yake ce mana wata rana Shehu Man Tijjani yana zaune, ya zo wajen wani maulidi, ya yi rawani haka, ya naɗa shi, ya sauko da gefensa haka nan kan kafaɗarsa. Mutumin yana tashi sai suke cewa Ya kawo wata kissa ta annabi, su ce annabi ya yi rawani, a wannan rawanin da ya maida wato rawanin nasa bayan nan da nan Shehu Manzani ya ɗauki nan shehu wurga shi baya, ba a tashi an je ko nan da can ba. Shehu Mushehu Ibrahim irin yadda ya ɗabbaƙa mana sunnar ƙabdu, wannan kowa ya san kula ne da sha'anin manzon Allah. Har yanzu fa wannan ƙabdun da ake zo a yi ta tattakuɗewa a haharɗe, magabatansu ko ɗaya a ƙasar nan bai zo da ita ba, babu wanda ya san inda take. Mu da muke yi, su iyayensu su ne suke cewa iyayenmu ‘'yan ƙabalu kare, saboda me? Saboda ya ɗabbaka sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamanmu na Hausa magabata, idan hadisi ya zo, saboda kun san ita Hausa tana da bambanci da Larabci, abinda za a ciro a faɗe shi akan maganar hadisi ko aya wanda ta shafi annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka ji fassarar ta ba irin yadda ake fassara sauran abubuwa ba irin yadda ake yi ɗin nan yanzu ba. Misali irin hadisin nan na Aisha da take cewa ma ra'aytu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qattu wala ra'ani. Malaman mu sai su ce Nana Aisha ta ce ban taba ganewa annabi ba, annabi bai taba gane min ba. Iyakar ta kenan. Wani abu da zaka je ka nemo wannan kuma matsalar ka ce. Domin me? Sanda za a faɗi hadisin girman annabin ake kallo, kuma kare kai ake yi, kare wato lafazin ake yi a ga yaya za a yi a faɗi abin da za a dace wajen Allah. Idan an zo an kawo hadisi, hadisin nan yana da irin harshen damo ɗin nan, yana da fuskoki guda biyu. Ɗaya za ta iya ɗaukar mai kyau, ɗaya za ta iya ɗaukar mara kyau, sai sun nemo wata kalma wacce ita a cikin ta gabaki ɗaya tsarki ne akan annabi sallallahu alaihi wasallam, a'a akan sha'anin Allah ne, a'a akan sha'anin sauran annabawa ne, duk a haka suke tafiya. Wazirin Kano Malam Isa Waziri, Allah ya ji kansa, wani lokaci can na taɓa jin an ja masa walaqad hammat bihi wa hamma biha, sai ce walaqad hammat bihi, hakika ta himmatu da shi, sai ce wa hamma biha, ba zan iya fassarawa ba. Da Allah me yasa ya wannan? Saboda karewa da martaba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Man Nasir Kabara, in kana jin ashifarsa, duk lafazin da aka rawaito wanda mai ashifa ya kawo irin ayoyin nan waɗanda ake samun malhidai suna kaucewa da su ko masu san taɓa sha'anin annabi a cikin ashifa, zaka ji in an ja ko fassarawa baya yi, da bakinsa ba zai fassara ba, sai dai a yi gaba. Don me? Don nuna girma da martaba da cika ta annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma yanzu su kuma malaman yanzu waɗanda suke kiran kansu masu bin hadisi, a daidai nan wurin ina ƙara faɗa wa mutane, in dai za a kalli waɗansu mutane a ce musu ‘'yan ƙur'aniyun, wallahi waɗancan mutanen ‘'yan hadisiyun ne. To idan wannan ya zama ɗan hadisiyun, shi da hadisi kaɗai zai yi aiki, wannan kuma ya zama ɗan ƙur'ani ne, da ƙur'ani kaɗai zai aiki, kai a ganin ka waye fi ma daidai? A magana ta hankali, a magana ta fahimta, wanda duk bai saba wa hadisi aya ko ɗaya ba, to wallahi bai saba wa hadisi ko ɗaya ba. Domin me? Shi hadisi ƙarin bayani ne akan abin da manzon Allah ya zo da shi, ba zaman kansa yake yi ba. To sai a je sai a rawaito hadisi, sai a kawo magana, sai a fiddo ta, a ta yawo da ita, a ce wallahi tallahi tun da ruwayan nan ta inganta sai na faɗa. Wanda da ruwaya ta inganta akan mahaifin mutum ko mahaifiyar mutum, kuma wanda babu wani mutum da zan tsarkake ma kowa ka gani in ba annabi ba, akwai ruwayar da ta inganta mummuna akan babansa, akwai ruwayar da ta inganta mummuna akan mahaifiyarsa, akan ruwayar da ta inganta mummuna a familinsu, babu tsarkakakke sai manzon Allah. To me yasa kai akan janibinka sai dai karga cewa ai iyayenmu Allah ya saka musu da alheri, kaza da kaza da kaza da kaza, amma annabi idan ka tashi zaka faɗi abin da ya shafi ɓangaren iyayensa, sai kai ta kutsawa, kai ta faɗin maganganun da ba daidai, kuma ka ce hadisi ne. Yanzu hadisin nan na Abbas wanda ya ce ya yi mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi mafarki afwan da Abu Lahabin ɗin nan a wuta, ana ta yi zabga masa azaba. Idan ka duba masu shari'i wasu a ce wa hazal hadhi la yu'tabar, wai ba a lura da shi. To kawai dan a dame mu aka kawo hadisin, ba mu da aikin yi a cikin sahihi, kuma ba za a yi la'akari da shi ba. Kun san abin da ya ja masa? A'a, ya faɗi girman annabi ne a ciki.
Duk hadisin da ya faɗi martaba annabi sai kaga an kawo wani abu an zo an soka shi, saboda ƙofa ce babba. Ana samun wasu masu dawar ce eh ai ana bashi ne don ranar Litinin saboda yayi murna da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya dubi wannan abun ya samu wannan saukin da ammin annabi ya. To anan akwai tambaya, shi Abu Lahabin ya fi na Amina san ɗanta ko ya fi sai na Abdullahi san ɗan shi? Kawai kura da shan bugu, ka ji labarin ta haihu, alhamdulillah, sai ai ta baka ruwa a aljanna, su da suka haihu ai ta ba su wuta. Su yi wa'ancan ta haka suke mu'amalantar hadisin kawai, wai tun da dai ai an ce sai naran za ta lahabin kaza kaza kaza, wannan zai yiwu. To su ma inda adalci, inda girmamawa, inda martabawa, su ma ko Litinin Litinin din mana ka ba su. Ta ce ita ma eh a bata, tunda an gano shi ma ana bashi, ita ma ɗan yan mata mana, ita uwar ɗan, ita ma ta ɗan samu ko Litinin Litinin din. Sannan mu'amalar magabata a kan sha'anin iyayen annabi, wani girmamawa suke masa, wanda ga malaman nan, malaman kowa suna bi, duk wani sahabi da kaza ce Ibnu wane, to sunan mahaifin annabi ne da shi. Abdullahi Ibnu Abbas, ba za a ce Abdullahi, sai a ce Ibnu Abbas, Ibnu Umar, Ibnu wani, alkunya cikin sha'anin manzon Allah. Sai sun girmama, ba sa fitowa su faɗi sunan ƙarara, saboda me? Saboda sunan na mahaifin manzon Allah ne. To a wannan zamani mu kuma da muke cikin, sai ka an ce ai wannan ba a rawaito ba, ai ba a samu wani yayi ba, to tun da wani ma bai ba, al-imam wani a cikin sifili na kaza, shafi na kaza, cewa ya kar ai wannan abu. Ko kuma a zo a ce misali maulidi da muke yi, sai a ce wa ya riga ku yi, wane ne ya riga ku yi? Wannan fikira ce, wata falsafanci ne na ƙarya na mu'amalantar hadisi ta baibai. A ce wai sai wane ya riga ka yin maulidi za ka yi maulidin nan, ko abin da ya tattare girmamawa da sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan wannan abin ya tabbata, ina faɗa ina ƙarawa, in dai girmamawa ma sai ta tabbata, to ya kamata ƙasƙantawa ma sai wadda aka rawaito su Abu Jahil su yi. A nan shekaru kaɗan da suka gabata aka samu wasu ƙasashe, ko Faransa ne da Denmark, suka yi wani zane-zanen banza, suka yi wasu rubuce-rubucen banza, suka danganta zane-zanen da rubuce-rubucen ga annabi. Har aka yi ta zanga-zanga ƙasashe-ƙasashe masu kishi. Don Allah jama'a, an taɓa rawaitowa ko a hadisin ƙarya Abu Jahil ya zana wata takarda ya ce annabi yake nufi da ita? To mu idan mun zo mun yi maulidi, idan mun zo mun girmama annabi saboda ganin ƙadarin annabi, saboda ganin martabar annabi, sai a ce sahabbai ba su yi ba. Kun fi sahabbai san annabi ne? Sai kai haka kai shi. To su ma sai ka tambaye su, ashe wannan abin da Faransa suka yi da Denmark suka yi, ashe ba cin mutunci ba ne, sun fi so Abu Jahil ƙin annabi ne? Tunda tamu girmamawar ba a rawaito ta ba, to shi da ma waccan wulakantawar ba a rawaito, to ta zama ba cin mutunci ba, saboda masu sunnantawar ba sunnanta ba su Abu Jahil, ta zama ta bidiya. To ta nan zaka gano duk wata girmamawa ta manzon Allah ce, sawa'un an yi ta a zamanin sahabbai ko ba a yi ta ba, wata girmamawa ma ta annabi wallahi a duniya duka ba a yi ta ba, sai mun je lahira za a ganta. Duk wani abu da kaga nan ana ba annabi, to ba a ma zo ba, sabuwar bid'a tana lahira. Idan sun zo suna ba da tarihin manzon Allah, ba za ka ji mutane iyayenmu malamanmu na yanzu suna cewa iyayen annabi, suna gaya musu iyaye da sai suka ce mahaifan annabi, mahaifan annabi. Da haka suke faɗa, suke girmamawa. Idan kai wata magana sai a ce wane bai riga ka ba, ta yaya za ka kauce, za ka yi kaza, za ka yi kaza, saboda kawai a shafawa annabi kashin kanshi. To fassarar su da hadisi da fassarar su da alƙur'ani, girmama annabi sallallahu alaihi wasallama ne a gabansu. Duk alƙur'ani inda Allah ya faɗa annabi sai kaji ya faɗe shi da girmama wanda duk yanda ka so girmama annabi kai ba za ka iya ɗaukar wannan ba. Misali, ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina. Kalmar ra'ina wata kalma ce wadda take da harsuna a cikinta, akwai kalmar ƙasƙanci idan an nufi mutum da ita. Amma tun da Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina, Daga wannan rana aka yi deleting ɗinta a larabci gaba ɗaya. Baka ma sake jin wani ko a littafin sai ya ɗauko ya yi amfani da kalmar a wani sashe ba. Ko an ji ana amfani da ita? Wannan ya yi shi ne saboda me? Saboda martabawa da girmamawa da ɗaukakawa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an tashi za a yi maganar Allah a cikin Alƙur'ani, sai su zo da wani falsafanci wanda in sun tashi a hadisin ma haka suke saka shi. Misali a ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, sai ka ce ai Allah ya daidaita akan al'arshi. Idan ka yi magana sai a ce a'a, ka sifanta Allah da abin da Allah ya sifanta wa kansa. To ni zan so a ce in za ka tafi ka tafi gaba ɗaya. To in na ɗauki bal ya damu wasu da tani fiye kai mai sha in tabbatar masa da hannu saboda ya tabbatar wa kansa da hannu. To menene yasa in ban da ƙin annabi, in ban da wani abu da ya shiga cikin zukata, innal ladhina yubayi'unaka inna ma yubayi'una la ce a barwa Allah yanda ya faɗa. A ka sa abin sa ba za a ban masa ba, annabi ne a ciki. Amma duk sauran a barwa Allah, kai ka isa ka sifanta Allah ne irin yanda ya sifanta kansa? To ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Sanda kai jifan to ba kai kai jifan ba, dole fa ka yadda a barwa Allah yanda ya faɗi magana haka take. Sanda kai jifan ba kai kai jifan ba, kuma dole kai imani da haka. Walakin Allah rama, la hawla wala quwwata. Wallahi kin annabi ne kawai. Amma in za a barwa Allah dukkanin maganganunsa da yayi, a ce ai wannan abu ya shafi tauhidi, to girman annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin alqur'ani, billahi allazi la ilaha illa duk shine abin da yake fitowa a cikin hadisai gaba ɗaya. Sannan hadisi kullum ina faɗa muku cewa babu komai a cikin hadisi sai maulidin annabi. Idan ka ji an ce kitabu taharati, to maulidin tsarkin annabi za a yi maka. In ka ji an ce kitabun nikahi, maulidin auren annabi za a yi maka. Duk wani babi ko wani kitabi a cikin littattafan hadisai bayani suke na martabar annabi a wannan layin. To wannan shine mu'amalar su a hadisai, mu'amalar su a Qur'ani, a dukkanin abin da ya shafi girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma yanzu social media ta yi yawa, kowa sai zo ya kafa kyamara sai ya kutsa, wai in ma baka faɗi wata mummunan magana akan annabi, wai kai baka ma cika ba. In baka faɗi wani mummunan abu akan sha'anin annabi, wai kai baka ma kai ba. Yanzu kwanan nan aka samu suna ta maganganu akan cewa wai akwai sha'anin menene, sai a riƙa karɓo wani abubuwa na ƙazanta. Kai ka ce ka je wani ƙauye ka samu wani kafiri, ka samu wani wanda ba wayayye ba, wanda bai taɓa shigowa, ka riƙa raba masa kwarkwata, sai ka miƙe ƙafa sai ka raba ta ga annabi kana jin daɗi. To wai su mutanen nan da kake gayawa, me kake so ka koya musu? Su nemo kwarkwata su saka wa kansu? Duk hadisan da suka zo yanzu, hadisin nan da ake faɗa na azumin ranar Litinin, wallahi in ka kalle shi babu wani abu a cikinsa sai girman manzon Allah. Amma su masu yi ba girman annabin ba ne a ciki. An ce me yasa kake? Yace saboda ranar da aka haife shi ce. Su kuma ba suna yi ba ne saboda ranar ga niyya fa annabi ya faɗa, ga abin da bai ke nufi ba annabi ya faɗa. Kuma idan ka bi gatsa gatsa da irin yadda suke fassarawa, ba a haka ya kamata su kama shi ba. Ai kai ma sai ka tafi gida ka ce sunna ce yin azumi ranar da aka haife ni, dan annabi ma yayi azumi ranar da aka haife shi. Sai ka je ka tambayi babu ku, ni ko babu yaushe aka haife, sai ta ce ma Talata. Sai a ganka duk Talata kana azumi. In an tambaye ka wani yasa me yasa kake azumi, sai ka ce a'a ai rannan aka haife ni, annabi ya sunnanta mana yin azumi ranar da aka haife shi. To amma idan ka aje wannan na annabin kake yi, to shi annabin da kake koyi da shi cewa yana yi ne saboda girman wannan ranar aka haife shi. Ƙarshen magana dai girman annabi ne a ciki. To amma yanzu ana yi ba irin waɗannan abubuwan ake ɗaukowa ba. Idan an zo an yi magana kwanan nan, ‘yan magana da zan rufe da ita, kwanan nan na ji wani ya fito shi ma yana cewa kawai wai dan dai sai ya taɓa mutuncin annabi. Yanzu fa kaga Ƙur'ani fa ya fi annabi, amma baka isa ka fito ka faɗa ba. Wannan me kake so to ka koya wa mutane? Me kake so ta yaya? Sai da ya maida Alƙur'ani wata halitta, sannan ya fahimci Allah ya halicci wata halitta sama da manzon Allah. Amma in bai kalli Alƙur'ani a halitta ba, wane shi? A'a, zaka ji ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Qur'ani ne yake faɗar wannan ko Allah ne yake faɗar wannan?
Wannan magana ta Qur'ani ce karan kansa ko ta Allah ce? To ashe Qur'ani sifa ce ta Ubangiji. Qur'ani sifa ce ta Ubangiji. Idan kuma aka tabbatar da cewa Qur'ani ya bi annabi, kan ka sha wahala, Attaura ta bi Annabi Musa, Injila ta bi Annabi Isa, Zabura ta bi Annabi Dawuda. Attauran nan fa wanda Annabi Musa ya wurgi da ita, wa alqalal waha, in ji Qur'ani. To hakan shine zai ɗauku? To shi Qur'ani da ya zo, ai shi Qur'ani da ya zo ya zo ne dan ya ga nuna mana mu'amala da Allah, mu'amala da manzon Allah ta bakin manzon Allah. Kuma babbar mu'ujizar sace, in dai sandan nan ta Annabi Musa mu'ujizar sace, to annabi ba ya da mu'ujiza babbar sanda irin Alqur'ani. In dai waccan sandar ta bi Annabi Musa, to shikenan maza bari. Wannan abubuwan da kuke gani, abin da yasa Qur'ani ya fi sauran duk littattafan Allah, saboda manzan Allah ne ya zo da shi, ba wai dan su ba Allah ne bai faɗe su ba. A'a, shigar annabi cikin abu, kowane irin abu ya shiga, to wannan abin sai ya fifita wannan abu, sai ya fifita shi akan komai, sai ya ɗaukaka shi akan kowane irin abu. To Alƙur'ani da kuke gani mu'ujiza ce ta manzan Allah, daga Allah sai manzan Allah, eh, daga Allah sai annabi. Duk abin da ake faɗa na a sassauto da darajar annabi, Allah ya riga ya faɗa, Allah ya riga ya tsara, Allah ya riga ya nuna a cikin Alƙur'ani na cewa annabin nan matsayinsa gashi. In Allah zai faɗi matsayin annabi sai ya rantse. Idan ya tashi rantse, wannan kullum tambaya nake ni, in wani babba na zan yi magana in rantse ko a kotu, so nake ya tabbatar da gaskiya ta. Shi Allah wai wa yake so ya burge, kuma Allah yardan wa yake so ya samu da sai ya yi rantsuwa? Idan ya faɗi rantsuwar sai ya faɗi abin da a cikinsa ba koyi ba ne ake so ka yi, so ake kawai ka ji girmansa, so ake kawai ka ji martabarsa. Idan an zo irin waɗannan ayan sai ka ji an maza an tsallake, saboda su salaf haka suka gani, saboda magabata haka suka gani. Al'imamu wani cikin sifili na kaza, shafi na kaza, sharhin sa na kaza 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 ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya faɗi girman annabi, hadisan sun zo sun faɗi girman annabi. Hadisin nan da wannan mutumin ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa mata sa'a. Annabi ya kalle shi ya ce a ma a adatta laha, me ka tanadar wa tashin alkiyama? Ne wannan hadisin yana gigita ne, kuma dukkan masu sharhi ka ji kowa da irin abin da zai iya ganowa. Sai ya ce ma a adattu laha min salati wala saumin wala sadaqatin, ni ban tanadan wa lahira wata sallah ba. Cinikin lahira ba za a yi, kuma Rasulullahi ne yake tambaya, sahabin annabi ne yake, Rasulullahi ake tambaya, sahabin annabi ne yake tambaya, amma ya ce cinikinsa a lahira, shirinsa da ya tanadin da ya bai kawo sallah cikin tanadinsa ba. Sai ce kuma ba azumi, sai ce babu wata sadaka. Sahabbai suna zaune ana jiran mutumin nan lallai ya faɗi abin da ya fi sallan nan ko kuma annabi ya gyara masa. Sai ce walakin ni uhibbu Allah wa rasulahu. Sai ce kawai dai ni ina son Allah, ina son manzon Allah. Me annabi ya gaya masa? Sai anta ma'a man ahbabta, ai ko kana tare da wanda kake so. Wannan annabi ya koyar da karatu da yawa da shugabannin musufaye suka gano a ciki. Ashe san annabi sallallahu alaihi wasallama in ya tabbata to sallah ta tabbata. Ashe in sannan ya tabbata azumi ya tabbata. Ashe soyayya na in ta tabbata duk abin da Allah yake so a aikata zai tabbata. To mu mun ce muna son annabi, mun yi abu saboda annabi, kai kuma ka ce wai tun da wai suwa na ba su gano son annabin nan ta wannan hanyar ba, to kai ma ba za ka yi ba. Jama'a, haka ake mu'amalanta? Alƙur'ani da ya zo ya gaya mana girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya gaya mana girman Allah, malamai na kirki tun daga da har yanzu wallahi ba za ka ji gatsa-gatsa a bakinsu ba. Kuma babu wani mutum da yake ɗauko hadisi a layin fa na Allah, akwai wanda ba na Allah ba, wanda mutum zai je ya ɗauko wata aya ko ya je ya ɗauko wani hadisi don cimma burin wata manufarsa, ya malƙwaya, ya karkata, ya juya don ya cimma burinsa na ɗora mutane akan wani abu da yake so ya ɗora su a kai. To duk wani karatu da dukkanin wani irin salo da aka kawo mana shi yake suka ga martabar annabi, to wannan ba na mumini ba ne, ba na musulmi ba ne. Duk wani malamin da ka taɓa ji ko a lakcarsa Ko a irin wannan social media da suke yi, ka taɓa ji ko so ɗaya, ka taɓa ji ko so ɗaya ya faɗi wani mummunan abu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kar ka sake saurararsa, kar ka sake saurararsa. Domin shi abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi ba, abin da ya shafe shi wallahi hadari ne mai girma. Duk abin da ya shafi Annabi, malaman mu kallon girman annabin suke, idan haka annabin ya nuna musu. Ina rufewa da wasiƙar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura wa sarkin Kisra. Ba fa annabin da ya je ba, ba miyansa ya zuba a kai ba, kai takaddan ma ba shi ya rubuta ta da hannunsa ba, faɗa ya yi aka rubuta. Inda za ku gano duk abin da ya shafi Annabi girmama shi ake. Da aka ji aka kai masa takardar, me ya yi mata? Me ya yi mata? Ai kyakketa ta yi ko? A'a, idan irin wannan gatsa-gatsan ne, ai su a wurin su bai yi laifi ba. To amma girman Annabi ne a ciki, shi yasa Annabi ya ce Allah ya kyakketa mulkinsa. Kuma ya keta ko bai keta ba? Shi sarkin Rum da aka aika masa ya takaddar ya girmama, takardar ya martaba, takardar ya durkusawa, ya girmama saƙon manzon Allah, wasiƙar ta Annabi. Ƙarshe ya aka yi? Ya ce ya girmama, to Allah zai bar mulkinsa har tashin duniya. Sai na Usmanu, sandar Annabi ce a hannunsa, ‘yan tawaye suka kama suka karya, tashin hankalin da aka yi fa ya isa. Ba Annabi ba aka taɓa ba, ba wani abu, a'a, sandar Annabi, sandar Annabi. Wannan yana so nuna ma duk abin da ya shafi Annabi girman sa ake. Duk abin da ya wani ci Annabi, in dai magana ce ko aiki ne, maganan nan a cikin hadisi take, a'a maganan nan a cikin aya take, a'a maganan nan wani malami ne ya faɗe ta, a'a wani ne zai yi magana ce su wani sun yi ijma'i akan ta, matuƙar babu girman Annabi, wannan abin ka watsar da shi dan ka zauna lafiya. Domin wallahi wani abin ma ka tuno shi a cikin zuciyarka na sha'anin Annabi mummuna, wallahi ya ishe ka matsala ranar lahira. Alƙadiyar ya ce akan haka ya shifa ko cewa Annabi ya koma masallaci yana zaune, cewa sai ya yi wata ɗaya bai dawo cikin iyalansa ba. Ɗaya daga cikin iyalansa ta kawo masa ziyara, ina zaton ko sai tuna Safiya ce. Bayan an gama, Annabi ya tako mata ya fito, sai wasu samari guda biyu na garin Madina suka zo wucewa, suna kallo suka kwanta da kai, a'a shi Annabi na ce a kai ala risili kuma ku dawo, ku dawo, ke buɗe fuskar ki su gani. Saboda shi kun ga matata ce. Ce haba ya Rasulullahi, a ya ce a'a, na yi muku haka ne don kan zuciyarku ta ɗarsa wani abu ku halaka, don kan zuciyarku ta ɗarsa wani abu ku halaka. Wa'annan guda biyu in ka je ka koma a cikin hadisai ba sun je Badar, kuma kai ka san matsayin sahabin da ya je Badar ko ya fi duk sahabban da suka zo bayan Badar ko? To kuma an je Badar ɗin, ka san sahabin da ya kashe kafiri ya fi sahabin da ya je Badar ɗin ya dawo bai kashe kowa ba ko? To kuma wanda ya kashe Abu Jahil ba, waɗanda suka kashe Abu Jahil ne Annabi ya ce kuka ɗarsa wani abu a cikin zuciya ku halaka, a fasa kashe Abu Jahil ɗin, a fasa sun je Badar ɗin, a fasa sun zama sahabba, a fasa kawai. Dan me yasa? Ba dan ƙurci ba, dan ƙudurce mummunan abu akan Annabi. To Allah ka tabbatar da mu, Allah ka datar da mu, Allah ka bar mu akan daidai abin da kake so ka yarda da shi. Allah ka bar mu da soyayyar Annabi duniya da lahira. Allah dukkanin irin wanda wannan gwaraza suke masu ba Annabi kariya, Allah ka karfafe su. Allah duk wani mai karatu da a cikin karatunsa yake tozarta Annabi, yake cin mutuncin Annabi, Allah ka tozarta shi. Allah duk wanda a karatunsa yake son ya kaskanta Annabi, Allah ka kaskanta shi. Allah duk wata mu'assasa ko wata ƙungiya ko wani abu da aka shirya shi dan a tauye ko a kaskanta ko a yi ƙasa ƙasar, Allah ka karya ta. Kuma ko suwaye suke kanta, Allah ka rusa su. Allah masu son girmama Annabi, masu son martaba Annabi, masu son ganin girman Annabi yayi gaba a duk inda suke, a kowane jinsi, a ko ina suke, Allah ka karfafe su, Allah ka iya musu, Allah ka taimake su gaba ɗaya, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan lakta ba ta buƙatar ta'aliki ko ƙarin bayani daga mai gabatarwa ko kaɗan. Domin lakta ce buɗaɗɗiya wacce sakakkiya. Duk wanda babu mara, fi qulubihim marad, duk wanda babu ƙaiƙayi, babu cuta, babu saka, a yanzu ya san yadda ake ta'ammali da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, a gurguje ɗan uwa, duba da lokaci, wannan lakta Ta tsawon minti 50 da waɗansu 'yan daƙiƙu, kuma akwai bujuman malamai guda biyu da za su mata ta'aliki a cikin minti goma goma. Malami na farko kai tsaye zan gabatar da shi, a Sheikh Malam Zubairu Jibril Madigawa. Shi ne muke roƙonsa a cikin minti 10 ya mana ta'aliki akan wannan a lacca da aka gabatar ne ya tafaddal Sheikh mashkuran.
Za mu ɗaɗɗaure mic ɗin ma a jikin lasifika saboda sautin mu baya yi. Sautin baya yi wallahi.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, Muhammadin Abdullahi ibn Abdullah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa radiyallahu ta'ala an hadratai wilayati wal khilafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shugabanni na wannan mazauni, manya-manyan bayin Allah da suka haɗu a nan, masoya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yi haƙuri ban faɗi manyan shugabanni da manyan wujuhu da suka taru a nan ba, dukkansu ina gaishe su, ina kuma jinjina wa martabobinsu. Bayan haka, wato ita dama dai tun farko an ce kaman wato manhajin magabata a cikin watakila a ce mu'amalantar ko ba fassarar, mu'amalantar nassosi ba hadisi ba. Yawwa, shi yasa yanzu malamin a cikin aikinsa ya gyara wa ita kanta maudu'in zama, dan nassosi ya shiga kawai. Nassi kuwa shine abin da ya zo daga Allah ko daga manzon Allah. Abin da za mu fahimta kuma sadarin wannan al'umma shine sahabban annabi. Su ne wato ainihin jagororin al'ummar, su ne waɗanda kuntum khaira ummatin ta sauka a kansu. To su ɗin waɗannan idan aka zo fagen girmama manzon Allah da jin nauyin manzon Allah da nuna soyayya da gigicewa da hauka-hauka a cikin annabi, to aje karatu suke wuri ɗaya, aje hujja suke wuri ɗaya, ba sa, domin idan mutum Allah ya kunna masa ya masa tajalli da jin girman manzon Allah a gaskiya ba zai iya taƙayyudi da karatu ba. Shi yasa ko da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yabi sahabban manzon Allah da cewa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna fifita ƴan uwansu akan abin da suke cikin mutukar buƙatarsa. Ka san abu ne mai wahala, sai su fifita ƴan uwansu wato da wannan abin da suke cikin mutukar buƙatarsa.
To wannan fa banda abin da ya shafi janibin manzon Allah. Mun san yanda suke, kamar yadda Urwatu bin Mas'udin as-Saqafi ya ruwaito mana, wato ya karɓi abin da ya gano a wurin sahabbai, ba sa isari a junansu. Ba yanda za a yi abin duk da ya fito daga manzon Allah. Mutum ne zai baka rabin gidansa yau, zai baka rabin gonarsa, zai baka rabin kantinsa, zai baje maka matansa, gashi nan ka zaɓi wacce kake so a ciki ya sake ta yanzu ta fara idda ta koma ɗakinka. Duk zai ma wannan, amma ba zai iya baka kakin manzon Allah ba, ba zai iya baka ruwan alwala da manzon Allah ya wanwanke sharifan gaɓoɓinsa ba. Wannan haka sahabbai suke jin annabi. Har sai da ta kai da Abdullahi bin Abbas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha wato nono ne, abin sha ne, naman ce wani mashrubi ne da ya sha. Saboda hakan nan Ibnu Abbas yana ɗan yaro yana gefen damansa, nan kuma ga kibaru sahaba irin su Sayyidina Abubakar a wata ruwayar kenan. A wata ruwayar kuma wani a Arabi ne, mutumin karkara ne ya zo yana gefen damansa, nan kuma ga manyan wujuhul qaumi, manyan sahabban manzo Allah gefen hauni. To a ƙa'ida mai haƙƙi shine na gefen dama shi za a baiwa, ga kuma manya a nan. Aka dubi wannan ɗan yaro, to kai Ibnu Abbasin za ka bari ga iyayenka ga manyanka a basu wa'annan dattijan Qurayshawa? Ya ce la, ma kuntu li uthira bi nasibi min bana an kuntu li uthira ahadan bi nasibi minka ya rasulullahi. Wannan isarin da aka yi su da shi, ya ce nan ba mahallinsa ba ne. Allahn da ya saukar da isarin ya keɓance ne, ya ce ban da janibin manzon Allah. Shi yasa na gaya muku ba sa duban nassosi ko neman hujja a cikin abin da ya shafi tsakaninsu da jin girman manzon Allah ko kuma wato buƙatuwarsu da shi ko gigicewarsu a kansa. Kamar yanda shi kansa nassin idan ya fito ne daga hadara nabawiyya, in ya fito daga manzon Allah shi nassin, shi ma wato ba sa itibari da shi idan suka dube wato bin wannan nassin, wato akwai sunkuyawa daga janibinsu ga abin da yake na wani alƙadari ne na manzo Allah, za su ɗan sunkuyar da shi. An gaggani wannan abin da Sayyidina Ali ya bamu, wato Amirul Mu'minin alaihi salamu ya bamu misali ƙiri-ƙiri a sulhun Hudaybiya. An ce haza ma sala alaihi Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan Rasulullahi, Urwatu Rasulun ya ce bai fa yadda ba fa. Da sun san haka ne, ai da ba za su zo nan jayayya ba, sai dai a faɗi sunan Alwalidul Karim, shine Muhammadu bin Abdullahi. Manzo Allah ya umarce shi, kaji nasi ko? Ya umarce shi ya cire Rasulullahi ya sa Ibnu Abdullahi. Wallahi tallahi in dan izala ne sa abu zai kankare ya goge Rasulullahi. Ai nasi ne, ai kankare shi zai yi wurjanjan in ga ma fata-fata matsiyacin kankare shi zai yi. Amma kaga Ali ibn Abi Talib sai sunkuya. Wato ɗan uwa, me ya haƙuri, me ya haƙuri. Allah shi yake shirya yadda zai zaɓi bayinsa. Wato kyan wannan zaman a ce kafirai muke wa raddi, ba masallata ba, ba masallata ba. Saboda wannan aikin da muke da shi Allah ya zaɓi Hassanu bin Sabiti. Shi yana cewa fa ka'abun wa Hassanun unila karamatan bi madhika ya mamunu fil jahri wal ghaib. To ba wani abu yake ba, Hassanu bai taba ka taba jinsa a wurin yaki ban ana yaki gudu yake koma gida. Ba ruwansa da zaman ruwayar hadisi qala Rasulullahi kaza, ba ruwansa da wannan. Ba ruwansa da wani abu da ya shafi ko wani harkokin addini, kai ko a fagen wani yawan ibada baka san shi ba. A fagen yaban manzan Allah yake da kirari gare shi da ƙarraza janibinsa da kuma zambo hija'i ga irin wa'annan mutanen. Amma me babu wani daga cikin sahabban annabi wanda manzan Allah yake masa wani takarimi irin wanda yake wa Hassanu.
Kujera ake girka masa yadda kuka girka mana a nan. Sunan ma'aiki ce sosai. In zai faɗa annabi zai zaro harshen nan ya kan kafirai da su, wato sai an girka masa kujera ko a sa masa mimbari ya hauye aikinsa. Kuma manzan Allah yana son aikin, ya ce uhujuhum ruhul qudus ma'aka, ko Allahumma ayyidhu bi ruhul qudus. Mu'jizar annabi Isa na baka ita, eh, wa ruhul qudus ma'aka. Wannan haka sahabbai tare da haka, saboda ka san girman manzan Allah, wato abin yin taka tsantsan ne da shi. Horonsa aka yi abin kai hija'i ga gare su Ƙuraishawa da ya zo zai yi don kada ya fada cikin garari. Manzo Allah ya ce masa fa kaifa bi nasabi, yaya za ka yi da nasabata da ‘yan izala yanzu suke ci mata mutunci ɗin nan, nasabar manzan Allah. Ya ce domin waɗanda za ka yi wa zambo akwai wanda in ka taɓa mahaifinsa to ka raɓo janibina. Mutanen fa kafirai ne fa kaɗa'an. In ka taɓa mahaifinsa to ka raɓo janibina. To yanzu wanda ake ƙoƙarin a kiyaye shi a cikin kakanni, ballantana a cikin walidai, saboda Allah a cikin nazari, wanda ake ƙoƙarin a kiyaye shi a cikin nasaba ta kakanni, duk da haka a Sani bin Sabitin da yake gwani ne, ya ce ya Rasulullahi la asullannaka minhu kama tusallu sha'aratu min al-ajim, zan zare ka daga cikin su ba ta inda zan taba ka, in zan daki Abu Lahab uwarsa zan nufa, yawa ba zan taɓo janibinka ba, yawa an gane ko? Saboda haka wannan shine nasabar fa manzo Allah yake kiwonta, ku kiyaye ta, ka kiyaye ta Hassanu bin Sabitin, kakka taba min nasaba ta. Amma a samu tsinanne ba wai nasaba ba, alwalidainil karimaini. Allah ku yi haƙuri ka ku jinna amfani da kalma ta zagi. Abin da yasa mai gidanmu Shehu Ibrahim yana bayani yana cewa la la ulayinu man yasubbu dariqana fa alaihi yahbusu miqwali. Sai ban san karashin baitin ba, naman ce kai. Eh, fa alaihi yahbusu miqwali. Eh, ba na sako-sako kaji ana wai Dr. Wani, wani babban malami, mutumin da ya taɓa janibin manzo Allah ka ce masa wani babban mutsiyaci kai, ka ce wai Dr. Wani. Ai ka kama tsirarar sunan a wulakance shine haƙƙinsa. In ba haka ba wallahi kai ma ka shiga garari. Sosai salabna humul asma'a fadlan anil kuna, in ji Alfazazi. Ku daina yin wannan. Ni wannan protocol ɗin ban iya shi ba wallahi. Ban iya shi ba sam, ba zan iya ɗauka ba wannan. An gane ko? Saboda ku lura da kyau a cikin wannan. Wayannan mutanen da suke cewa su mizanin su hadisi, in dai hadisi ya inganta magana ta ƙare, ba haka ba ne wallahi. Wallahi tallahi ba haka ba ne. Ƙa'ida ce da su a cikin addinin wahabiyanci, shi ita ce ba za a saba ba diyan da za a yi. Komai ingancin hadisin manzo Allah idan ya zo ya saba wannan ƙawa'idin nasu to za a rushe shi. Komai ingancin ayar alƙur'ani, ku yi haƙuri mun dawo kuma mu'amalar fajirai da nasosin. Da to mu'amalar magabata aka ce. Saboda haka su yanda suke mu'amala da nasi suna auna shi ne da ƙawa'idinsu. Na tambayi wani, nake cewa kuna cewa inna abi, inna abi, ya tabbata a cikin musulmi mun gani, kuma dama ku tun da musulmi wato shi ma larai ba fihi ne, to mu je a haka ya inganta, mu ma mun san ya inganta inna abi. Saboda haka kuka ɗauki wannan alwalidain karimain kuka kai su gidan su Fir'auna da Hamana. A azanallahu ajarana. Allah ka tsarkake bakunan mu. To idan haka ne, dan Allah ga ya mun menene hukuncin roƙon manzan Allah wani abu na lahira? Ya ce ya wani ai shirka ne kawai kada. Na ce to sai ka gaya mafitar hadisin manzan Allah da yake cikin the same littafi Muslimu, Rabi'atul Aslami Da manzan Allah yau manzan Allah hidima, manzan Allah zai masa baiwa, sai ce salni, roƙanni, inda umarnin annabi. A gaban manzan Allah Rabi'a ya ce as'aluka murafaqataka fil jannati, ina roƙonka shiga aljanna, a cikin aljanna ya zama ina tare da kai. Manzan Allah ya ce masa ai ba a roƙona, tabbatarwa yayi ma, ya ginda ya masa sharaɗi, ya ce inni alal ka zo min da yawan sallah, shi kuma ta nan za a jawo shi, ka zo min da yawan sallah. To wannan shi kuma wannan hadisin yana nan a cikin Musulmi, shi kuma wannan shirka ne, wancan kuma dole ne, wajibi ne. Yawa, to ba shi da iyaka abu, shi abu ya riga ya tafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ana suwa kowace kuma.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sheikh Malam Zubair Madigawa, Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine ta'aliki na farko. ‘Yan uwa, zuwa yanzu kun yarda cewa malamai na ƙwarai, iyayenmu, malamanmu na gaskiya sun yi ta'ammali da nassoshi na Alƙur'ani da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da dukkanin ladabi da dukkanin girmamawa. Saboda haka muke gayawa musamman matasa, waɗannan littattafan kar ku yadda fassarorin da waɗannan 'yan acaɓar suke yi wa waɗannan littattafan su sa ku tsine wa waɗannan littattafan. Hadisan nan da suke ciki hadisai ne na gaskiya, malamanmu sun tabbatar da su, sun karanta su lafiya lafiya sun wuce. A'a, yadda suke fassarar ne daga su ne. Duk abu idan ka ga an munanta shi ko an lalata shi, to su suka munanta shi, su suka lalata shi. Sama da shekara 100 ana koyar da Sahihul Bukhari a Kano, ana koyar da Sahihu Muslim, wannan sahihu sittan gabaki ɗaya ana koyar da su, kuma ba mu ji malamanmu sun jazare da wayannan littattafai ba. Illa iyaka hadisin da suka ga bai kamata a fassara shi a cikin jama'a ba, ba za su fassara shi ba. Hadisin da yake na malamai ne, wurin malamai za a fassara shi, su fassara shi. Hadisin da ya zama na shiru ma za a yi masa, su yi masa shiru a karanta shi, ko fassara shi ba za a yi ba a wuce. To amma yanzu sai ka zo ka samu 'yan tasha wanda ba su karɓi ilimi a mahallinsa ba, ba su tankwashe kafa sun durƙusar da kai malamai sun koya musu ba, suka tafi suka yi ko dai karatu na syllabus, ko kuma a'a ba karatun ma na syllabus ba ne, zuwa aka yi aka koyi larabci kawai, aka ɗauki littafi aka karanta shi aka fassara shi da yadda mutum yake so yake jin daɗi. Dama kuma akwai ƙaiƙayi tsakaninsa da dukkanin abin da ya shafi falala ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka ku watsake duk fassara, duk hadisin da aka fassara muku wanda ya taɓa janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kuka ji shi ya taɓa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku ajiye wa mai fassarar nan fassarar sa, ku rabu da shi, ba shi ba ne. Mu a manhajinmu, duk wanda ka gan shi a ɗariƙa ta Tijjaniya ko ta Ƙadiriya ko kowace ɗariƙa ne daga cikin ɗariƙoƙi, to yana da shehinsa. Ka je ka samu shehinka ka ce akramakallahu kaza ɗin nan me yake nufi? Amma wannan fassare-fassaren da ake yi a social media, haka kawai wani ya je yawon banza wani guri ya shekara 4, an saita shi, an ware masa iya littattafan da zai karanta, an ware masa iya malaman da za su koya masa karatu, a wurinsu kaɗai yake karɓar karatu, kuma duk abin da ya fito ba daga gare su ba, ba daga littattafan da suka tsara musu ba, a gurinsa ba ilimi ba ne. Ya zo ya kafa lasifika yana fassara maka hadisai da ayoyin Alkur'ani yadda ya ga dama, ka ban masa fassararsa idan kana so ka tsira. Mai ta'aliki na gaba shi ma ya haƙuri cikin minti 10. Zan gayyaci Shehi Mustapha Mai Jama'a ya zo a cikin minti 10, shi ma ya yi ta'aliki akan wannan Muhadara da aka gabatar. ‘Yan uwa, kamar yadda muka faɗa, muhadarorin nan silsila ne, jeri ne. Gobe idan Allah ya kai mu irin wannan lokacin, muna Bacirawa, kwanar Madogo, masallacin Alkali a Umar Ɗan Baba, Bacirawa, daga magariba zuwa isha'i. Shi kuma maudu'in shine ɓirɓishin ƙiyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga waɗanda suke da'awar sunna. A duk lokacin da za su yi magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai kaga sun yi ƙoƙari sun munanta wani abu ko sun kawo suka a cikinsa. Duk idan ka ji an ce an danganta ƙazanta da Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga gurinsu ne, ba daga hadisan nan ba ne, daga fassararsu ce. Ko kaga an danganta wata siffa mara kyau, a ce ana fitsari a tsaye ko a ce wani abu, to daga gare su ne, ba daga hadisan nan ba ne. A gobe insha Allah za mu haɗa a Bacirawa magariba zuwa isha'i, za kuma mu gabatar da wannan maudu'i da na ambata cikin minti 10. Sheikh Mustapha mai jama'a zai ƙara mana ta'aliki akan abin da aka gabatar. Jibi za mu haɗa a Zangon Bare Bare. An fahimta? Ita kuma Zangon Bare Bare an fahimta, an faɗe ta, ba a buƙatar ƙarin bayani a kanta. Bismillah karon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Manyan jagorori da suke wannan guri da dukkanin mahalarta wannan taro mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A gurguje, kamar yadda zan yi ta'aliki da sauri sosai, malam mai karatu wanda ya yi muhadara na farko, mai muhadara na yau, ya yi wata gaba da ta ja hankalina akan hadisin ainihin samari guda biyu na mutanen Madina wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yana itikaf, ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin ta kawo mai ziyara. To malam bayan ya kawo hadisin sai yayi bayanin cewa wannan fa samari guda biyu da manzon Allah yake ce musu ala rislikuma, ku tsaya ku gani, babar ku ce, ummul mu'minin ce. Wannan fa samari guda biyu sun halarci Badar, amma manzon Allah yana gaya musu ina jin tsoron wa inni akhsha an yaqazifa fi qulubikuma shay'an ko sharran ko wata halika. Shaydan yana bin inna shaytana yajri min ibni adama majrad dam ko shaydan ba mutu ba halitta ne na kirki ba, zai iya saka muku wata tsiya a ranku take kuma Allah ya sa ku halaka. Malai ce duk da sun halarci Badar. To wannan gaba ce ta ja hankali na. Wato haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗara maganar wai mutum ya halarci Badar. Kar mu manta ba sahabban da suka je Badar ba. A Ƙur'ani Allah ya gaya mana irin wannan akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gaya mana annabawansa duka, ko kuma na ce manzanni, duka wanda Allah ya aiko da wata risala. Wannan ayan nan ta suratu Ali Imran ta gaya mana an yi agreement, an gaya masa na'ibul fa'il ne na manzan Allah. Irin wannan lafazin wa inni akhsha an yaqasa fi qulubikum fa tahalika din, Allah ya gaya annaba ita ba wanda ya je Badar ba, cewa yau da wani daga cikin manzannin nan duka duk girmansa wanda Allah ya turo da risala, komai girman risalarsa, yau da wani zai yi su'ul adab a ce ya zo ya ga manzan Allah a zamanin manzan Allah, ya ƙi yadda manzan Allah ne mai gidansa, ya ƙi binsa. In ji ayar Ƙur'ani ko, faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiquna.
Daga ranar Allah ya cire shi daga diwanin annabta, wallahi ya zama fasiki lalatacce kowaye a gurin Allah, kuma wannan nassin Qur'ani ne. To kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda muke cewa jallayi ne, wallahi manzon Allah ya ɗira jallayi, manzon Allah bakin wuta ne. Wallahi kana kuskure da ake cewa bakin rijiya ba wajen, to wallahi manzon Allah bakin wuta ne, kana kuskure a cikin wutar ma wallahi inda Allah zai kai ka ba wanda ya san shi sai Allah. Wannan muhadara ta manhajin magabata ba zan yi ta'aliki akan malamai sun bayani sosai, amma zan yi wani ainihin hannunka mai sanda ga su waɗannan mutane da malam ya ce ya kamata a ce arna muke yi wa raddi. Wannan abin shi kuma a magana shi ya ja min hankali. Wallahi wallahi kowane mutum ya rubuta ya aji wannan ma'aunin baya ƙarya. Duk inda mai da'awar sunna yake a yau, ko a ce mata izala, ko a ce mata salafiya, ko a ce mata Ahlus sunna, wallahi duk wanda yake kan wannan da'awar da rukunanta a ransa akwai kaikayi akan manzon Allah, ko ya sani ko bai sani ba. Ku rubuta ku ajiye ku bincika a dukkan yawan kun san dai yawan malamansu na social media na ko ina a ƙasar nan. Kun taɓa jin an buga wata lacca wanda taken lacca soyayyar manzon Allah a mambarin izala a tun da aka yi Najeriya? Kun taɓa ji? Malaman su tun daga na farkon hannu kun taɓa ji an ce yau za a wata lacca a masallacin Ustaz wani ko shak wani, amma me laccar? Soyayyar manzon Allah. Kun taɓa ji? Babu inda Allah ya ce sa'ada wannan sun yi wani tabiri, amma kun taɓa ji? Babu wannan a laccar su. Sannan irin wannan lakcocin da muke na soyayyar manzon Allah, duk inda mai wannan aƙida yake, wallahi yanzu inda ɗan izala wallahi ransa yana nan yana ƙaiƙayi. Ga mutanen can suna ta faɗin hadisai da ifai, shi ne damuwarsa wani hadisi da ifi. Sun fi ganin girman wannan ka'idodin da malam da bai faɗa ba. Yanzu wannan hadisin da ya jawo balbalan nan, hadisin Ummu Haram ɗin nan, kwanakin baya a raina na ce kai, hadisin nan tunda ba wani rukuni ne asasi na addini ba, da amma malamai ba su rawaito mana shi ba wallahi. Ne wannan tunanin a raina, take sai kuma raina ya bani wani haske, Allah ya mun wani buɗi, nace kai gara ma da suka rawaito din, li yamiza Allahu al-khabisa min at-tayyib. Ashe kenan wanda ya ji wannan hadisin ya ji kaikayi, ashe da ya samu dama a wajen fasarwa wajen kazalan ba da sai abin da ya ga dama. Mu fa malamai magabata fa saboda tsabar tsantseni fa sai da ta kai fa wannan dalu din, wai an ce wai saboda tsabar tsantseni sai da aka canja dalun nan, aka shiga aka fita aka nemo wata fasara a luga, aka gano ashe wannan dalu din ma tana nufin alamu hidayatin yuta dabika. A duk lugar Laraba dai a dai alwad'ul lugawi ba za ka ga, amma duk malamai saboda da wa ake magana kace a ai tana nufin alamu hidaya. Me yasa? Ai wata bishiya ce ake samun ta adawa, wannan bishiyar katuwa ce guda ɗaya, ita kadai ce ta fita daga cikin bishiyoyi babu irinta. Duk wanda yake tafiya da ita ake kusance da shi, kaga bishiyar nan kaza a shajaratu dalla, duk wanda zai tafiya da ita yake shiriwa ya gane hanya. Kace akwai wata bishiya ku kaza ita kadai ce dallat an sa'iril ashjar, ba ta kama da kowace bishiya, ita ce abdalla. To wannan waje ka dalla din ita ake nufi manzon Allah kai kadai ne, babu wani irin ka, kai kadai ne, in an bi ka an shirya, ana barin ka an halaka, wa in tudihu ta hatazu. Sadaka ashe waje daga dallan din yana nufin an same ka ne alamu hidayatin ne yuhta dabika, saboda kaiwa mutuka wajen tsantseni da iya fassara hadisi da iya fassara nassosin da suke faɗa abin da ya shafi manzon Allah. To dan Allah wanda wannan hadisin yawa gizo, kaga ashe a wannan ayar da ya samu dama sai ya fassara dalu din da irin yadda in shine haka ake nufi. To a takaicen takaicewa wannan saboda mu ba dan su ba, amma su kullum muna gaya musu wa kullil ladzina la yu'minuna a'malu ala makanatikum inna amilu. Ku ci gaba da rashin mutuncin ku, ku ci gaba da iskancin ku, ba za mu daina ba, amma ba za mu daina gaya mutane manzon Allah ba, kuma ba za mu daina gaya muku ku makiyan manzon Allah ba ne. Dalili shine a tasar duk da yake wasu na ɗar, amma tasarrufin ku yanzu na ba da misali, akwai aya alqur'ani fa da Allah subhanahu wataala ya faɗa, ka san su damuwarsu su ji an kamba manzon Allah. Akwai aya alqur'ani da Allah ya ce manzon Allah yana bayarwa irin bayarwa Allah tare masu ya bayarwa, idan ma Allah zai bayar manzon Allah ne yake bayarwa.
Walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallah ko sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun ko Allah da manzon Allah za su ba mu. Kaga dai Allah zai baka ba za ka gan shi ba. Waye in Allah zai baka, waye zai baka? Annabi. In annabi baka shine Allah ne ya baka. Ya ce sayu'tina Allahu min fadli, Allah ne ya ba mu sirrin nan. In kana buƙata ka yi wannan addu'a, hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu. Amma saboda mutanen nan makiyan annabi ne, wai kawai sai suka ce wai idan ka tashi yin addu'a ka ce wa rasuluhu, wai ka ce hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi ba wa rasuluhu, saboda sun tsane shi. Wannan an baki ba da tsiya da halaka me zai saka wannan? Shi Allah ya bar shi aka ce sayyidina Allah fadlihi wa rasuluhu. To dan gane makiya annabi ne a cikin wannan sura sai Allah ya faɗi kar ka ji haushi dan sun ce a carwa rasuluhu. Manzan abin da ya faru lalatattu ne, ka san shi mutumin banza in kai mai alheri da tsiya yake sakawa. To abin da yasa ba sa son in za ka yi addu'a ka ce sayyidina Allah min fadlihi wa rasuluhu, saboda manzan Allah ne ya riga ya ba su, shi sa suke saka mai da tsiya. Ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim ko wa hamu ma lam yanalu. Sai Allah shi wa ma naqamu illa an agnahumullahu wa rasuluhu. Saboda ka dan izala ko ka ki wallahi arzikin annabi kake ci, kuma duk iskancin da kake yi illa an agnahumullahu wa rasuluhu, annabi ne ya baka kake jin haushi. To dan Allah dan annabi, idan mutum yana so a goge wa rasuluhu, idan mutum yana son wannan illa an agnahumullahu, shi bai yadda annabi ya bashi ba. Dan Allah mutum ya ce Allah in dai annabi nake bayarwa bana so. Ya ce Allah in dai annabi nake mora a duniyar nan bana so. Dan Allah ne ya faɗi wannan mana. To manhajin magabata ko kuma ce manhajin musulmai, abu biyu zan faɗa a takardu da ke ta'aliki ne nawa. Abu biyu zan faɗa da kawai shine jimillar duka mahadarorin nan. Shi manhajin musulmai a ta'ammuli da manzo sallallahu alaihi wasallama da nassosi shine manhajin ubangijin da ya aiko shi. Tashin farko kenan. Tunda Ubangiji da ya aiko shi gaya mana yake yi, duk dokar da ya sa mana a kansa cewa yake yi ban sa muku ba fa sai da na fara gwadawa da ni kaina. Haka Allah yake yi mana. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dukum ba'dan ko kar ku kira shi da kuke kiran kowa, in ji Allah. Amma kafin nan ya ce kafin na gaya muku ni sai da na fara. Bai taba kira na sai da kiran kowa ba ko sai da na fara a kaina. Saboda haka ba umarni ne wanda ba za ku ɗauka ba, ni kaina sai da na fara. Saboda haka wannan shine manhajin mu'mini, manhajin da ubangijin da ya kushe ke yi. Kar ku faɗe shi da kuke faɗan kowa, saboda ni ma in ji Ubangiji haka nake. Su kuma manhajin zindiƙai wanda waɗannan mutanen suke kai shine su da musu dole a faɗe shi yadda ake faɗan kowa, a sa mai bashariya, dole sai an kalle shi a mutum. Amma manhajin Allah subhanahu wata'ala da mu'mini shi suke koyi da shi shine a yi masa wannan salbin bashariya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wallahi jiki ne kawai na zahiri da za mu iya kalla saboda mu iya karɓa daga gare shi, shine kaɗai Allah ya bar masa wannan bashariya. Amma babu inda hatta a wannan jismanin nasa babu inda Allah bai yi mai salbin bashariya ba, saboda ya nuna shi abu ne wanda ba irin yadda muka sani ba. Saka manhajin shine Muhammadun bashar lakal bashar, mutum ne a yadda kake gani amma fa kai ka san ba mutum ba ne. Kuma wannan misalin misali ne wanda duk inda zaka duba a Qur'ani da sunnan manzon Allah a haka yake. Manhaji na biyu na ta'ammuli da nassosi da shafi manzon Allah shine dai manhajin suratul hujurati da manhajin suratul nuh. Allah yana gaya mu'minai duk abin da ka ji manzon Allah a ciki to kar ka yi hukunci da akan sauran mutane. Ranar ina gaya dan uwa, ni na san magabata a zaure na sha ji idan ana yin tafsirin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce manzon Allah ya gashi ya wanke fuskar shi da ruwa. Wallahi sai ka ji malaman mu sun canja, sai su ce manzon Allah sai ya wanke ruwan da fuskarsa. Saboda kar ka ce ya wanke fuskar shi, in ma ka ce ya wanke fuskar shi a wannan babu su'ul adab. Amma kar ka zaci wai ya wanke fuskar shi datti ya cire, sai a ce a'a sai ya wanke ruwan da fuskar shi, saboda daga wankin nan ruwan ne ya samu albarka fuskar shi. Dan izala zai iya wannan manhajin? Dan izala da Allah Allah yake yi nan na ji fa shi wannan mutumin fa ya daga takarda, malam wani ne yake tambaya an ce mun ce manzo sallallahu alaihi wasallama yayi bawali kaza kaza, to ba mu faɗa Buhari ne faɗa.
Ba abin da yake musu daɗi irin a nuna manzo mutum ne irin kowa. Ba mu faɗa, Buhari ne faɗa. To manhaji na ƙarshe, amma ba na ilimi ba ne. Kuma kamar yadda Suyuɗi ya faɗa da aka tambaye shi akan Muhyiddin bin Arabi, wanda kowa ya san Muhyiddin bin Arabi, an yi maganganu da yawa a kansa da inkari da ta'ayidi, babi ne mai faɗi. Har a sufayen akwai waɗanda ainihin abubuwan shi sun musu nauyi, sun kasa, ba su yi inkari ba amma sun kasa difa'i. Suyuɗi sai ya ba da wata amsa, ya ce to ni amsar da zan faɗa kan Muhyiddin bin Arabi amsa ce wadda mutum ɓangare biyun nan duk ba za su yadda, ɓangaren masoya ba za su gamsu ba, ɓangaren masu adawa ba za su gamsu ba. Ni amsa ta shine Muhyiddin bin Arabi na yadda wallahi waliyi ne babba daga waliyan Allah, amma duba littafinsa ya haramta. Saboda haka su ɓangaren makiyansa ba za su yadda waliyi ba ne, su ɓangaren masoya ba za su yadda duba littafinsa ya haramta ba. To manhaji na uku da za mu yi, za mu koya waɗannan mutanen akan ta'ammuli da nasosin manzon Allah, irin wannan manhajin ne. Nan na san ga su Sheikh Madatai, ga su akarmakum wallahu, duk manyan malaman ba za su da wannan manhajin ba. To amma ku yi haƙuri, ba manhajin ilimi ba ne, manhajin ne na famani itada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma atada alaikum wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun. Nan na ji malam ma yau ya hau sama. Duk wanda ya ce maka Bukhari ba ka ce Buharin ƙarya yake, sai kana faɗa za ka ga ransa ya ɓaci, kana faɗa za ka ga wallahi ya cicciko saboda ka taɓa Bukhari. Wannan ruwa ka ce Bukharin ƙarya yake, ya ce ka ji ko daman ba akan ilimi suke ba da sauransu, me yasa an taɓa Bukhari? Amma yadda ka ji an faɗa akan Annabi ka ji susa, su ba su ji sai akan Bukhari ko Muslim. To dan Allah, da Bukhari da Muslim, yau Bukhari dan yankin ƙasar Rasha ne, inda bai rubuta wannan hadisin ba, shi da Vladimir Putin bai bambancin su, bai su da bambanci, mutum ne shi ma mutum ne kawai. Akwai wanda suka musulunci hidima, suka yi musulunci hidima ba musulmai ba da yawa, aiki suna nan musulmai yana suna amfana da yawa. Amma me yasa Bukhari ya zama Bukhari muke kaddara shi? Kamar yadda malai ya faɗa, ya karkaɗe wa manzon Allah biɗa, ya tsarkake sunnan manzon Allah. To ya yau zaka hau doron son zuciya kai wa manzo sallallahu alaihi wasallam ka ce Bukhari? To duk wanda kuka ji yana da irin wannan manhaji, ka ce Bukharin ƙarya yake, Muslim din ƙarya yake, sai yaya? Wallahi kana faɗa za a ga mutum malam ya kaɗe tambaye min al-gais, saboda ba annabi ne damuwarsu ba. Na so a ce malam ya faɗi wannan abubuwan da ya ce abubuwan da suka gino akai. To Allah ya mana iyaka daga wannan dafi, wannan musiba da ta zo ƙarshen duniya ta raina manzon Allah sallallahu alaihi billah. Kuma na zan sauka dai, amma misali zan bayar ɗaya ko wallahi malam, har a magabata nasu, abin da san ce magabata nasu, ma'ana malaman da su ne suka ɗaukake su saboda suna da alaƙa da shehunansu. Mun san duk suna intisabi ga makarantar Ibn Taymiyyah. Duk wanda fito daga makarantar Ibn Taymiyyah za ga yana daraja abu. To har a magabatan su kamar su Zahabi, kamar su Ibn Kathir, za ka ga duk abin da ya zo gaba yayi kama taɓa janabin manzon Allah, za ga sun maza sun tsoka ce ba zai yi ba, saboda janabin manzon Allah ba zai yi. Allah ya ce li yuzhiba ankum rijsa ga ƴaƴansa, shi kuma abin mai rijisu. Ibn Kasir in ka duba tafsirin shi, akwai ayan nan ta wa istaqu allazi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi. Malamai sun yi tafsirai da dama wanda hankali ba zai karɓo su ba. Ibn Kasir abun nan sai yake cewa wannan ayar an yi magana da yawa, ya ce amma wannan magana duka ba zan kawo ta ba. Ahababna an nadriba an hasafa, ya ce ba za mu iya faɗanta ba kwata kwata, bata inganta ba, saboda a cikin maganar akwai abin da bai dace da janabin manzon Allah. A ayan nan ta in mutum ya duba wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, wannan ba a malaman su ma, amma malaman nasu waɗanda ba 'yan son zuciya ba. Aw ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, za ga Ibnu Kasir ya kawo cewa malamai sun ce manzo sallallahu alaihi wasallama bai sani ba a nan duniya zai shahada ne kamar yadda annabawa suke da sauransu. Sai ce amma Al-Hasan ya ce abin da ake nufi ma adri ma yuf'alu bi wala bikum din ba wancan abubuwan ba ne ba, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san abin da ya samu, ya san matsayikansa a lahira, ya san da ya faɗi wannan sai ce wa hadha huwa la'iqu bi maqami. Kaga Qur'ani ya ce amma ka ce wa ma adri ma yaf'alu bi ɗin nan, ka dan yi wani wahamin wai magana bai san zai shahada ba ne ko bai, ya ce a ba haka ne. Yace wannan wanda suka ce ai manzo ya sani a lahira, ya san darajarsa, ya san wa ya san, ya ce wannan shine abin da ya dace a fassara wannan aya. Hadisi na ƙarshe, afwan, da zan cika da shi a magabata na gaske, wannan saboda ‘yan uwa a fahimta.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda malai ya faɗa, shine ma'auni, ba nassin ne yake auna shi. Akwai hadisin nan ne Imam Muslim na Kitabul Hudud, wanda aka ce wata mata madaukakiya ta yi sata. Wannan mata ta yi sata, aka zo aka tabbatar abin da ya ta sata, za a yanke mata hannu. Sai aka zo aka ce Usama bin Zaid yayi mata ceto a gaban manzon Allah, tunda ita madaukakiya ce, matar gwamnan gari ce, bai kamata ita a yi mata doka ba, a yi ahuwa. Manzo sallallahu alaihi ya fusata, ya ce wannan abin da kuke yi shi ya halaka al'ummomin baya, a zartar da doka akan talaka, a ƙi zartarwa akan mai iko. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi wani lafazi dan ya nuna ƙarfi na musawati da adalci na musulunci. Sai ce mu agum, inji manzon Allah, wallahi law anna Fatimata binti Muhammadin sarakat laqada Muhammadun yada. Manzon Allah ya faɗi wannan dan ya nuna adalci na addini, ya ce da fa Fatima irin manzon Allah ita ce a matsayin wannan matar da aka zarta da laifi, da hukunci zai yi aiki a kanta. Malaman musulunci na ƙwarai duka na farkon nan, duk wanda yake duba littafin sharhin hadisai zai ga a wannan hadisin sun yi ijma'i cewa duk wanda ya karanta wannan law anna Fatima bintu Muhammadin sadakat, sai ya kasance an ce an shar an yi doka, duk wanda ya biya wannan amma ya ƙara ya ce wa hashaha an tasrika, amma ba zai yute ba. Misali annabi kana biya hadisin ka ce amma wa hashaha, kana biya hadisin kamar mutum ne za a ce annabi sallallahu, to kana faɗan law anna Fatima sadaka amma ka ce wa hashaha, shine ƙarashi saboda ladabi ga abin da ya danganci manzon Allah. To wallahi wallahi in kamar yadda ya faɗa, in ɗan izala ya biya wannan wahashaha ɗin a cikin susar rai zai faɗa, in ma ya faɗa, saboda shi so yake a ga annabi a mutum irin mutane. To Allah ya kiyaye mu da wannan bala'i, wanda yake kuma ba su gane ba a cikinsa Allah ya ganar da su, Allah kuma ya kuɓutar daga musulmi daga bala'in da wannan abin yake so ya haifar mana. Wannan taro wanda suka shirya, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ba mu ya haɗa mu a cikin ladan da yake bayarwa na masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.